Sannu Zuwaira.
Lokaci yayi da za mu rabu.
Lokacin rabuwa kuma me ya faru?
Zan bi wata ƙawata ne za mu je Kwatano. Na sai da kayan ɗaki na. Na so in bar maki su. Amma rashin ban da kuɗin mota shi yasa na sai da su.
Yanzu Zuwaira, in kin tafi yaushe za ki dawo?
A gaskiya ba zan dawo ba, saboda babu wanda zan dawo wajensa. Kin san yanzu ita rayuwar nan mutanen duniya sun mai da ita kowa tashi ta fishe shi. In baka motsa ba sai a motsa maka.
Amma Zuwaira, ko baki da kowa, ai kina da ni da kuma Maryam ko?
Biba ta Allah.
Duk wanda na ba ɗaki, mutum biyu ne kawai za su iya kwana a ɗakin.
Ba ni da kowa, babu kuma wanda zai zo wajena.
To abu na biyu, duk ranar da na samu labari ko na gani da idanuna kin yi rigima da wani ko da wata, to wannan shi zai tabbatar da cewar kuɗin hayaki ya ƙare ko da shekara ba ta yi ba.
Ko ina da gaskiya ba na faɗa.
Kirgo min kuɗina sai ki shiga. Hanzarta, hanzarta.
Mutum ai ta bashi haƙuri ya ƙi haƙura, gidan duniya dai ba na kiyama ba.
Kiyaman ma in mun samu hali hakan za mu.
Biba ta Allah.
Me yake faruwa?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Kakkare na mun hankali. To ke da suwaye?
Biba ta Allah.
Da Maryam, da Binta, da Aisha da kuma wata baƙuwa.
To kin ga har yanzu muna tare da Binta.
Biba ta Allah.
Ita dai wannan yarinyar Biba, Allah ya wadata ta da kyau. Allah ya hore mata suturu, sannan kuma ga tsantsar iya ado.
Ina taɓa ganin inda mutum yake wa kanshi hassada.
Wane ne ni? A ina nake? Ita take nema na, ba ni nake neman ta ba.
Biba ta Allah. Ba rini, ba baba, ba siɗiɗi, ba saɗaɗa, ba farka, ba miji. Ga ciki ga goyo, ga yunwa ga ƙishirwa, ga kuma ɗan karen tsana da tsangwama na 'yan uwa da mutan gari.
Ni ba da abin da zan
Wayo Allah, yau ina ta kasa kanta. Biba ta Allah.
Ki ɗau kuɗi na ki biya haya da su, ki ce min an sace.
Babu wata mace mai imani a gidan nan in ba ni ba.
Biba ta Allah.
Ku yi bincike kafin ku yanke hukunci. An mun riga mun makaro tun farko.
Biba ta Allah. A wani gagarumin fim ɗin gani a faɗa, Saira Movies ya kuma abin da ya saba, wato kawo muku da haɗaɗɗen fina-finai.
Hasbunallahu wa ni'mal
Ki dai ki roki Allah ya haɗa ki da alkhairan.
Biba ta Allah.
Ku ce da amarya tun da dai mun zo, ta sha kurmin ta zamanin ya zo, ina angon ta koko sai na zo, waƙen zan fara in gama lafiya, rabbi sa'an ya hakan ga tun da kai ka iya. Hankuri ne sular dukan zaman lafiya. An yi auren soyayya, an yi auren soyayya. Lokaci ne kuce su ɗau zaman lafiya. Lokaci ne ya kai ki sai ki ɗau aniya. Hankuri ne silar dukan zaman lafiya. Tunda kun aure abun ku to zauna lafiya. Haba buje, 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 kun ji kiɗan waƙa. Haba buje, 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 haba buje, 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 amma buje, buje, buje.
Mai ɗan hali ya sake halinsa tunda duniya ta fi bagaruwa iya jima. Biba ta Allah. Shirin Ibrahim Babu. Biba ta Allah.
Yanzu shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kiyaye ɗan ya aure yadda ba a san asalin ta ba.
Labari da tsarawa Ibrahim Borno, shiryawa Naziru Dan Hajiya, ɗaukar nauyi Aminu Gwarko. Biba ta Allah. Ba da umarni Malam Aminu Saira.
Ki bani cikon kuɗi na ko kuma in tona asiri.
Wani irin kuɗi ɗan Juma?
Buɗe baki kai magana, mene ya faru?
Burinta shine ta samu ciki don ta haihu. Ta roƙe ni akan cewa tana so in dinga kusantar ta har lokacin da za ta samu juna biyu. Idan ta samu juna biyu za ta bani naira miliyan 1.
Biba ta Allah. Ku tara a kasuwa.
Na shiga gade, na shiga gade. Jamila, in ba ke zan iya rayuwa ba, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke. Haba Jamila, Jamila ne, na Jamila ne, Jamila ne, na Jamila ne. Gobe yanzu ina Lagos.
Wallahi sai ka sake ni.
Ai yadda na ji a raina, wallahi haka za ki ji a aure na, wallahi haka zan riƙe ki, wallahi ba za ki ƙara aurewa ba, wallahi in na zage ki Allah ya soya ni.
Auren ki na raba shi. Thank you very much. God bless you. Magana ya kare.
Na Jamila, na Jamila, na Jamila.
Gaskiya ina son yarinyar nan. Kana son ta? Wallahi ina son ta.
Jamila kawai. Jamila kawai. So nake in aure ki in jefa a gida.
Aure kuma baba? Aure fa kace?
Ba za ki aure ni ba?
Ga irin shirin da kuke nema wa kanku, shine kuma irin labarin da kuke son siya wa iyalanku.
Babana yana da kuɗi kamar miliyan 100.
Wa? Salam. Mun ji kawai an gaya mana kai mai yi abubuwan da kake ba abin da ya da yake yankan kan da kake yi.
Yankan kai.
Kake yankan kai ba.
Alhayat International, kamfani na tsare-tsaren shirin wasannin kwaikwayo masu fitar aikin tsaro. Ga wani sabon shiri mai ɗauke da mangalar rububi. Na Jamila, na Jamila.
Ku raka shi ya da kun ga ya tsallaka kan iyaka, amma idan ya yi muku taurin kai, ku yi mashi dukan babbarkiya. An gama nan kai da
Ce, bagarin.
A kai ta gona ta kai ta.
Kuma yanzu na je Legas na samo 'yan kuɗi na, na so mata doguwar riga, na so mata leshi, na so mata shadda, na so mata yadi, na so mata takalmi mai kwas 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 kwas.
Mun san haka.
Wallahi in an zauna lafiya Allah ya kona ni.
Ba lafiya.
Lafiya?
Ba ki gana mai da glass a duba ai ba kamar lafiya.
Me ya faru?
Dawa ya dawo.
Na Jamila, na Jamila. Shiryawa Hayatuddin Yakubu. Ba da umarni Awal D ya kasa.
Duk mutumin da yake karkarar nan ya san ina ganin darajar gidan nan, kuma ina ganin martabar rawan nan. Amma waye ya kashe min aure?
To wai ita kanta na wata nawa ce ne? Ita wata 3 ce. Yanzu in na je gurin malamai ba za su ɗan da ita ko da wata 1 ko sati 2 ba.
Na Jamila. Dan ku aka yi shi.
Wai da Allah ne dalilin da yasa kake so sai ka aure ta?
Ke ma ko zan iya sanin dalilin da yasa ba ke son aure ta?
Saboda na san ka, na san kowaye kai, shi yasa bana so ka aure ta.
Kamar yadda na san ki kenan. Ciki da bai, ko kuwa? Zan miki tono tono da ki taɓa tunani ba, yake sai ta san komai game da ki.
Gaskiya ni ina son aure namiji mai daraja irin tawa.
Shi ba dan gidan ba ne.
To amma saboda Allah me yasa tuntuni baki gaya mu wannan labarin ba?
Ta ga yanki ai.
Ni ma haka na gani.
Dan Allah kai haƙuri ka kwana ana.
Kin ke mata aure ce.
Aure ba abin wasa ba ne.
Yanzu ma wallahi sai da Allah.
Ina amarya.
Ye rangaɗi.
Na ce ina amarya. Kina fito da rangaji, ga bai tuka gidan gaji. Yau za ki je gidan miji, ki taka kalau ki dan ja a jikin kin jigin biya. Amarya. Ya amarya ki gane yau ne kike shirin barin gaban iyaye. Za ki ta gidan masoyi share idanu ki bar hawaye. Da kin hangire shi kama amarya ban so ki kama ganye. In ki mance batun kawaye ki ɗau shawarar iyaye. Ina miki addu'a wata rana ki haifi yan tagwaye. Bikin yau farin ciki ya sake cikin dandazon masoya.
Ba ni ki mana mai Snapchat.
Wata da ganka ta ce tana son ka?
Saboda me?
Ka ji tsoron Allah.
Na'am.
Amana aka ba.
Wace ce ita?
Wani abokina ne fa.
Ya isa. Mu je ka ci abinci.
Na mako.
Wallahi baka isa ba.
Gida na ne fa, ni nake da iko da gida.
Kuma na fasa ɗin kai abin da za ka yi. Akwai matsala fa yaya, akwai matsala fa yaya.
Wannan ai tozarci ne.
Dan me za a ɗaura maka aure baka faɗa min ba?
Wannan auren da ai na wucin gadi ne.
Ke dallacin saurara, tsohuwar munafuka kwartaye masu neman mazan mutane. Oke, matar ta ce to take miki magana.
Allah bani Allah. Me haka? Ya take ɗaukar mun waya?
Da kunne na na ji yanzu mace ta bugo maka waya har tana ce maka wani baby. Wallahi ko ka ban wayan nan ko in fasa wayan nan.
In baki waya ta ki fasa?
Kwarai kuwa.
Kai?
Shi kuma zaman aure idan babu girmamawa to ba shi da wani amfani.
Yanzu har zaki zarge ni a shi?
Kai kake abubuwan da zai sa in zarge ka.
Kin ga? Tsaya tsaya miki bayani.
Me za ka gaya mun?
Amina ki yi haƙuri.
Me dalilin ki na sace shi?
Wallahi ba ni na sace shi ba.
Wannan magana ba ta fushe ki ba.
Wai ina zaka je cikin daren nan ne?
Inna lillahi.
BAL
Ball.
CUP CUP DOG.
K. Dog.
Good. To bari in tsallake. FAN.
Fan.
Good.
Lalle a gidan dakta. Na ji yadda take karantawa daidai, babu wani kuskure. So kike ke ma ki zama dakta kwanan nan ko?
Insha Allah, ki dai taya ta da addu'a. Idan ga this the present, akwai abin da ke kira present tense, akwai past tense. Kamar kin ga present tense shine
Gaskiya ni ma dai da ni za a koya, ka san tun ɗazu daga kai sai Islam kawai kuke wannan abu. Ka san ni turancin nan ba ni ma ba wani iyawa ne ba, ya kamata a ce ni ma ka dinga koya mu.
Gursimeti maƙerin anda.
Gashi nan ka sa yadda taka dariya.
A'a, to ai magana ce ta gaskiya. A'a. Yanzu in ce wajen koya miki, a kin san dole akwai can aiki. Ai banni da yarinya, kar ki manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa mana. Ya ce ilimi a gurin ƙaramin yaro idan yana koya kamar rubutu ne akan dutse. Kiyayewar yadda babba zai ɗauka. Shi babba idan ya ce zai zo yi karatu ko ya ɗau ilimi kamar rubutu ne akan ruwa. Kin ga kwatankwacin a yi rubutu akan dutse kin san ba zai taɓa gogewa ba, amma ruwa fa ana rubutawa kafin ma ka gama yana gogewa saboda ba shi da tabbas. Shi yasa kike gani duk abin da aka koya wa yaro zai zauna a kwakwalwarsa har girmansa. Amma babba idan ya zo da girmansa ya ce zai ɗauki ilimi, ko da zai yi zai wahala, domin sai ya ta struggling kafin abin ya zauna a kwakwalwarsa. Kin fahimta? Me yasa kike ganin yaro wanda ya haddace Kur'ani zai zamto har ya girma in dai yana tilawar Alkur'ani nan ba zai taɓa mantawa ba. Babba fa ko kina tabbata yanzu karatun da kike sallah da sauran abubuwan da kika sani daidai gwargwado na addini, karatun da kika kina yarinya ne. Amma yanzu a ce za a koya miki, gaskiya Maryam jan aiki ne. Ai ko waɗannan da kika ce ina koyawa su ma ba su kai girman da za a ce ba za su iya ɗauka ba. Amma duk da haka tunda yanzu su ba yara ba ne, za ki ga cewa wayanda suke higher institution da universities suna struggling sosai, ba kowa ne yake ɗaukan karatu farar ɗaya ba. Ana ɗan wahala. Ke dai bari tunda kina so ki ɗan iya kema turancin naki ya zauna sosai a baki, sai in kai ki makarantar manya a yanko miki fam sai ki ringa zuwa kina karatun. Kin ga sai ki karu ko babu komai wataƙila ƙwaƙwalwa za ta iya ɗauka, ko ba haka ba.
To ni dai naki, ni ma yau sai an koya min kamar yadda ake koya mata ita ma kullum.
Kina jin yunwa? Bari mu ci abinci tukunna. Zauna ki fara duba mana.
A haka za ku yi mu?
Eh?
Haka za ku yi mu?
Ba haka zan yi ba.
To ni ma bari in zo ci abinci.
Eh?
Ni ma
Wata za ki kawo plus ɗin tea ɗin ba.
bari in ci.
Kin zo tsurku ko? Eh? Kin ga tana kishi da ke saboda kina koya, saboda wai wasu an koya mata.
A'a, yaya haka za ka fita kuma baka ce min komai ba?
Me kike so kuma ki ji daga bakina?
Mun yi da kai akan cewa zan je barka. Sannan mota ta ba mai, kuma za ka bani kuɗin da zan ba mai jego.
Na canza shawara. Dan ba kasafai na fiye son irin waɗannan ƙanana da manya-manyan abubuwa marasa muhimmanci a rayuwa ba.
A'a, yaya haka? Ya sa mu yi magana da kai kuma ka ce ba haka ba? Me yasa kake alƙawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba? Irin wannan abin yana sa a rena mutum wallahi.
Ya ta ƙare karo ta je kara. Me ya rage na kima ta a idanki? Babu. Ai kin yi rawar cikar shekara a kansa.
Haba, dakta, muna zaman lafiya da kai. Yanzu gashi nan ka ɗauko fitina. Dan Allah dan Annabi, idan akwai wani abu da ne maka ka gaya min. In yaso sai na gyara.
Ni dai na faɗa miki. Ba na so ‘yata ta je ta koyo irin wannan gargajiyancin irin naku. Dan ba na so ta tashi da wasu abubuwa marasa amfani a cikin rayuwarta.
Zuwa barkan ƴan uwan nawa ne ba shi da amfani? Sannan kuma kake zancen gargajiya, to abin da nake so ka sani shine da wa'annan ƴan uwan nawa ka gani, sannan kuma a cikin gargajiya ka auro ni ka kawo ni cikin gidan nan.
Ni dai na ce ba za ki ce ba. In har ni na ba da sadaki na aure ki, ba zaman kanki kike ba, to ba za ki ba. In ko zaman kanki kike yi, shikenan. Kin matsa lallai sai kin ji ba da yawuna ba, kuma ki ajiye min ‘yata a cikin gidan nan, kar ki fitar min da ‘ya.
Amma abin da nake so ka sani shine ka daina cin fuska.
Ni dai na faɗa. Na riga na faɗa.
Ni ma na gaya maka. Na gaya maka.
Kan matsalar ki ce ba ta shafe ni ba.
Dokta, ga semester fa ya kusa karewa, kuma har yanzu ba mu gama haɗa CA na yan level 1 ba.
Ka haɗa kawai.
To test zan yi musu ko kuma assignment zan ba su?
Kai da abin da kaga ya fi dacewa.
Doctor, me yake damun ka ne? Waye ya bata maka rai?
Me ka gani?
Dokta, malami ne ni fa na psychology. So bai kamata ka yi mamaki ba domin na gane wanda kake ciki, na gane ranka a ɓace yake.
Abbas, Maryam tana da matsala. Maryam 'yar gargajiya ce ta ƙarshe. Su take sai ta ɓata min Islam da gargajiyanci irin nasu.
Matar farko da gidan farko su gaba ɗaya kawai maneji ake ne.
Ka ga yin Islam tana da ƙoƙari a wajen karatunta. Tana ƙoƙari wajen communicating a turanci. Well civilized. Amma idan tana yi, wai sai Maryam ta ringa daka mata tsawa, wai babu kyau. Ta ina aka ce babu kyau dan yaro ya taso yana magana da turanci?
Haƙuri za ka yi. Kawai dai abin da ya kamata ka yi shine idan za ta fita anguwa to ka ɗauki 'yarka ka fita da ita duk inda za ka je ku je tare da ita, hakan zai sa ta samu more exposure.
Maryam ɗin ce zan shiga taro da ita?
A'a, ina nufin 'yar taka. Saboda ka gani nan duk lokacin da zan fita tare da Junior muke fita, ko banki za ni tare da shi muke fita, domin hakan yana sa ƙwaƙwalwar yaro ta sake buɗewa.
Gaskiya ne, wannan abin da kake daidai ne. Ina ganin bari in ƙarasa aikin nan. Kan lokaci ya ƙare sai mu discussing ɗin abin da ya kamata a yi.
To shi kenan.
Mata, kai magana su ɗauki wuƙa su yanke ka.
Kai.
Ke ba biki jira shigo ba ne? Ehem, ehem. Shikenan ba ni da mutuncin da zan shigo gidana a kula da ni akan lokaci?
Baka ga ibada nake.
Tsaya da Allah, karki magana ki ce wani ibada ki. Na shigo tabbas na tarar kina sallah. Sallan ma kuma ba wadda ba ta farilla ba. Na je na canja kaya na dawo. Na tarar kina jan carbi. Yanzu na kuma dawowa still wai baki gama ba. Kar ki fake ki ce wai sallah kike. Kina da jan carbi. Wanda ni na san cewa jan carbin da kike kula da ni ya fi shi lada. Kula da ni ya fi wannan jan carbin da kike yi.
To amma baka ga ibada nake ba yanzu shikenan sai na bar sallah saboda na faranta maka rai?
Mama na, shal hijabin nan ki sha iska.
San da zuwa.
Malama, yunwa fa nake ji. Ko sai na sa amsa ama a cikin gidan nan ko kuma na rubuta allon sanarwa cewa yunwa nake ji sannan ki kula da ni. Wace irin mace ce ke? Kin bani haƙuri still kina zaune. Kafa ta wuta na kashe miki. Kike so ta. Mama na, yaya? Kin ci abinci ko?
Ai ba ai ke baki sani ba. Yanzu abin da za kin san bikin Aisha ya matso. Na ma ɗauka mana ashobin guda biyu. Sai ki kawo kuɗin sai in tura mata kafin bikin.
Kina yin abu kamar baki san halin dakta ba. Kin fa san halinsa. Ran nan fa yar uwa ta ce ta haihu. Na faɗa masa. Ki san me ya ce min daga ƙarshe? Shi fa wannan baya cikin tsarinsa.
Wai daktan nan yana cin hayyacinsa kuwa? Me yake damun shi ne?
Kin san me? Shi komai sai ya ce boko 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 boko. Ni na rasa wannan boko, wannan irin boko ne haka?
To ni ban gane ba. Wai ke komai zai baki dinga ce boko ya dinga ce boko, me yasa bai aure bokon bai aure ki? A wannan rashin mutunci ne.
Ke ma dai kya faɗa. Sanda fa ya gani da karatu na ya gani, sannan kuma da wannan ƴan uwan nawa da su ya gani. Amma in aka tashi magana sai ya ce wannan ba a cikin tsarinsa yake ba.
Ke bari in gaya miki, wallahi tallahi ke kika siya wasa. Ya kamata ki tashi tsayin daka ki karɓi yancin ki a cikin gidan nan. A ce kullum miji sai ya ce kaza ya ce kaza akan me? Jaka ce ke aje ki a cikin gida? Ai wallahi in ni ce ba zai yi ba. Dole duk abin da ya zama hakki akan shi wallahi sai ya bani. Da bikin yar uwata, da haihuwa, duk wani abin da ya kamata wallahi sai ya yi, ba zai yi ba. In ku ba haka ba shi ma ba zai wa kansa balle yan uwansa.
To kin san ma me yake cewa? Wani 'yar gargajiya ce. Abin da yake gaya min kenan.
Awo. A abin nashi azimin ne ke yanzu abin a jajanta miki ne sannu.
Idan na faɗa miki irin abubuwan da yake min a cikin gidan, irin baƙin cikin da nake ɗauka, wallahi ranar da ya ce min ba zan je barka wannan ta ba, abin nan ya dame ni. Da baƙin ciki na zauna a cikin gidan nan. Ta rasa me yake damunsa.
Ke kika ga dama, wallahi ke kika ga dama. Wallahi ni ko bai isa ba. Saboda idan ya ce ni ma ba zan fita ba, wallahi shi ma ba zai fita a cikin gidan ba.
Ni da yanzu gaskiya ki maida mata da ankwanta kuma ki ce mata na ce ta yi haƙuri ba zan samu damar zuwa ba, ke kin san halin mutumin nawa.
Au, ni za ki sani kunya? So ki yanzu in mai mata ashobin bayan na ga naki na ɗauko in ce ke ba kya so, gaskiya ba zan iya ba. Me haka?
Ha, to sai dai ku ki siya mana tare.
To, kin ga tashi ki tafi gidanki ne in tashi in je in yi fama da abin da yake gabana.
Yanzu dai me kike nufi?
Ni wallahi ta kin gani ma ki bani in ji da kaina. Dan mijina ni ƙoƙari yake dan samu abin da ya samu ya bani. Ki ma ki je wajen nakin ma ban gane ba.
To ke naki mijin na daban, nawa daban, ni nawa boko ko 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 boko ko a wuta.
To ke kika zaba boko, ni ma ni na zaba nawa yana mun abin da na ga dama.
Mr. Akanbi is a teacher.
Ha, ke Islam. Ke Islam, tashi ki je ki kwanta.
Ba kya gani karatu muke yi?
Yanzu a wannan lokacin ka duba agogonka mana. Dare yayi fa dakta.
Na sani. Ina so ne ta koyi duk abin da aka koya musu yau a makaranta. Idan muka gama bitar, sai mu je mu kwanta ne da ita gaba ki ɗaya.
Amma a tsarin tarbiyya da kuma al'adar Bahaushe wannan abin da kake yi ba daidai ba ne.
Ni ma a tawa tarbiyyar da na sani, wannan daidai ne.
Kada fa.
Kada fa me? Akwai wanda ya fi ni sanin ‘yata ne? Akwai wanda ya fi ni son ‘yata ne? Akwai wanda ya fi ni sanin abin da zan koya wa ‘yata ne?
Ni ma ina da iko da ita domin ni ma 'yata ce kuma ba koran ikonka nake ba, amma dai a dinga abin da ya dace.
Wai, Maryam, in tambaye ki, tsakanin ni da ke wa ya fi iko akan Islam?
Dukkanmu muna da iko da ita kuma ni ba kore maka ikonka nake ba, amma dai ya kamata a dinga abin da ya dace.
Ke Maryam, na fi ki sanin abin da ya dace. Domin ba sau ɗaya ba sau biyu ba na yi digiri akan tarbiyyar yara, abin da na karanta kenan, kuma ke kin sani. Saboda haka ba shi gege nake yi wa ba, kuma na san ke ma kin tabbatar ina da tarbiyyar tawa. Kuma na yi amfani da sani na in koya wa ‘yata, na koya ‘ya'yan wasu ma balle ‘yata?
Wannan ai boko ka ce, wannan kuma tarbiyya ce ta addinin musulunci wanda nake son ɗora ta akai.
Ok. Aikin ga daina wani kumbiya kumbiya ko kwane kwane.
Fito min sak a mutum, ki kallon ki ce min ba ni da tarbiyya, ba zan yi mamaki ba, domin kun saba kiran 'yan boko kafirai, kun saba kafirta su.
Kada ka yi kuskuren fahimta ta. Wallahi da bana son ɗan boko, wallahi da ban.
Ni ma da ba na son gargajiya da ban je na auro ki ba.
Gargajiya kuma? Tunda ka san da haka, me yasa kake korafi?
Ya isa haka da Allah. Kin fara sa kaina ya fara na juyawa, kaina ya fara tsarawa, zai fara ciwo. Da Allah na surutun ya isa. Karanta abin da nake gaya miki. Mr. Akanbi is a teacher. Mr. Akanbi is a teacher. He is drilling the...
Dakta, kana bani mamaki wallahi. Gabaki ɗaya ka canza halayenka. Ka fi so mu dinga taku tsaka da kai akan Islam. Me yasa kake yin haka ne? Sai dai kawai abin da nake so ka sani shine ni ma fa na taɓa karatun nan. Don ku ni ma na taɓa shiga hajji.
Don haka ya kamata a ce kin gane abin da nake ƙoƙarin koya Islam daidai ne. Ba na so ta tashi kamar yadda mu muka taso. Ina so ta tashi da ilimin zamantakewa na rayuwa. Abin da nake so in koya mata kenan.
Amma dai ka san cewa kowane kabila da tsarin su, me yasa kake so ka dinga ɗora ta akan tsarin Turawa?
Yanzu duniya ta waye. Idan baka biya yi ba, sai a tafi ba kai.
Amma duk da wayewa da Turawa suka yi, suna mutunta al'adarsu. Mu me yasa ba za mu mutunta namu ba?
Ba za ki gane abin da nake ƙoƙarin nuna miki ba. Wataƙila sai nan gaba. In kika ture addinin Musulunci a namu, akwai al'adunmu da suke da kurakurai da yawa a ciki, ba kuma na addinin Musulunci ba.
Menene kurakuranmu? Ko zan iya sanin kurakuranmu? Domin su ma suna da kurakurai da yawa? Amma ni ban san dalilin da yasa kake fifita su akan mu ba. Wani lokacin sai ka dinga nunawa kamar ba a ƙasar Hausa ka tashi ba.
Ba za ki gane abin da nake nufi ba, wataƙila sai nan gaba.
A'a, kai ne dai ba za ka gane ba domin idonka ya rufe. Da haka yanzu ba za ka fahimce ni ba sai nan gaba. Amma abin da nake so ka sani shine al'adarmu da addinin Musulunci ya faɗa shine daidai.
Maryam, da Allah kar mu rufe ranar mu ce da cacar baki. Lokacin barci na fara karatuwa. Zan duba. Is myself then sai zuwa kwanta ko? Kuma ki je ki shirin kwanciya.
Ha'a, dakta, ina za ka je? Ka fito baka ce mun komai ba, na baka abinci ka sa a baki ka burtsar da shi. Me haka yake nufi?
Ya ba zan fartar da wannan abincin da kika dafa ba. Irin wannan girkin kike yi? Ya za ki irin wannan girki kike expecting ɗina na ci?
Duk kwanakin da nake maka girki bai taɓa maka daɗi ba sai yau sannan suka burtsar min da shi.
Amma me isa ka ban taɓa complain a girkin ki ba sai yau.
To amma kuma duk shekarun nan na baya da nake maka kake ci, sai dan ko akwai wani abu a cikin zuciyarka da baka son ka gaya min. In wani abu ne ka fito ka gaya min sai in gyara.
Ko kuma dai yau ɗin akwai abin da kike so ki punishing ɗina da shi, akwai abin da yake ranki, shi yasa kika min wannan girkin dan ki punishing ɗina ko? In kawo abinci cikin gidana domin jin daɗin kanki da ni da family ɗina gabaki ɗaya, amma ki tashi ki kwaɓa min wannan abincin da sunan abinci? In yi magana a ce min ni ne almasifata dangin azaba? Ni nake masifa?
Gaskiya dai abin da kake min baya dace, baya dacewa wallahi.
Ni kaina ba zan tolerate ɗin waɗannan abubuwan da kika fara yi ba. Kin canja. Kin canja. Kin canja Maryam. Ba zan tolerate ba. In za ki canja ki canja. In kina son mu zauna lafiya.
Ni na canza ko kuma kai ka canza?
Za a samu wanda ya canja tsakanin ni da ke.
Eh, ku ji zama da masoyi daɗi ranar rabewa a sha kuka.
Kina son ki punishing ɗina shine za ki rinka kawo min wannan abincin. Kuɗi na, abinci na, gidana.
Wanda ya yo dace kan so ba za ya so a yi ban kwana ba.
Dokta, an turo mana da katin gayyata daga staff school.
Gare ki zan yi kalaman ƙauna fita suke tamkar numfashi.
Okay. Ah. Ka ce BC shine guest of honor.
Ah, babban taro ne fa.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Ka san wani abu? Ba ƙaramin shiri zan wa Islam akan wannan program ɗin ba, saboda ba ƙaramin muhimmanci yake da shi a gurina ba.
Ah, hakan yana da kyau ƙwarai da gaske. Domin yin hakan zai ƙara wa yara da kuma iyayensu ƙwarin gwiwa sosai.
Ka san mu muka ƙirƙiri wannan program ɗin ni da Dr. Mahadi shekara 4 da suka wuce a lokacin yana nan gurin?
Oh, that's very good. A gaskiya ya kyau sosai wallahi. Wai ya labarin mutumiyar ne kam?
Tana nan, ba abin da ya canja. Yawa ko abincin ta ban ci ba.
Wai domin me kenan?
Ko dan ba ta haushi, tunda abin da take so kenan.
To ai na ga ka ci abinci, ai na ka ci abinci.
Ka ma fa tuna min. Ka san da yunwa na shigo gurin nan? Da ka zo muka fara discussion ɗin waɗannan abubuwan sai ka ɗauki hankalina da kan yunwa. Amma yanzu kana mentioning ɗin abincin, yunwa ta dawo. Abin da za na ganin tashi zan shiga cafeteria ɗin cikin makaranta in samu abin da zan yi.
A to mu je mana ɗan taka maka.
Ka ce mun da jirgi ɗaya kwaso mu kenan.
A'a, ni babu ni wannan ke ji, in kuma baka son taka maka shi kenan in zama na.
No, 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 no. Ni ko nake so. Ai ka ma tallafa mu. Ka san muna tafa muna ɗan waƙi abokin rakiya. Ai dama an ce ɗaya ta biyu ma ci gaba da tattauna abin da ya kamata ma. Bari in ɗauko wannan abin da zan ba su. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Baby na. Yawwa baby na. Na gajiya. Ya gidan? God, ce ki zauna ki kalli ko? Maryam, yunwa nake ji. Ko sai na yi ihu na sanar sannan za ki zo ki kula ko ki kawo min abin da zan ci.
Abinci ba zai hana ni faɗa da kai ba.
Beta. Kawo nan, kawo nan, ba sai na ji daɗin ba. Yawwa. Baby na, zo mu ci mana.
Ya ci.
Kin ƙoshi? To. Maryam, baki kawo min ruwa ba. Bismillah. Maryam, mantuwa kika yi ne? Abincin safe ne fa kika kama.
Kai fa ka ce min na dinga tanadi, na daina albuzanci. Da haka, dan shi yasa na aje maka abincinka da ka ci da safe.
Wannan wani irin wulakanci kike yi mana? Tun safe in fita daga gidana ina can ina faɗi tashi a kanku, sannan in dawo cikin gidana da daddare ina jin yunwa, abin da za a bani in ci ma ya gagara a girka?
Kai ne fa ka ce min ban iya abinci ba, abinci na ba shi da daɗi. Za ka fita da safe kin ci abinci kai. Ya kamata sai ka koma inda ka je. Ka je ka ci abincin sai ka dawo.
Na faɗa ɗin, biki iya ɗin ba. Kwaɓawa kike, biki iya komai ba. Kin san ni ba matsayaci ba ne. Kuma abin da kike ci a cikin gidan nan ni nake kawowa. Kin ga ku abin da zan ci a waje ba zai gagare ni ba. Daga yau in kin ga dama, daga yau kar ki ƙara girka abinci. Ni ma kuma in na ga dama in kawo, in ban ga dawo ba ba zan kawo ba. In ga hanyar da zaki koma gidanku ki ce ban kawo abinci ba. Aikin banza, ni har zaki ga iskanci, ni da nake da shi wafulan wafulan. Zan fita waje in ci. In na ci abincin sai in ga ta. Za ki gane shayi ruwa ne wallahi. Da ni kike mu zuba da ni da ke. Malam, lafiya?
Eh, lafiya kalau da ke ni ne mai kula da safarar girki na gurin nan. Shi ne me za a kawo ma?
Okay, da Allah a kamo abin da zan samu na ci. Amma da Allah ba na son a kamo abu da yake da yaji da yawa.
Insha Allah.
Sannan ban cika son abu mai maiko ba.
To.
Kar kuma gishiri yayi yawa. Ka tabbata abin da za a sa dai ba ni son abin da za a kawo ya zamanto akwai zaƙi, ban cika son shi ba.
To bayan Allah su'ali. Anya ku akwai abin da ake baka a duniya ka cika ƙoshi?
Me?
A ba komai, ba komai, na san me zan kama. Eh, na san me zan kama wallahi. Na san me zan dace da kai wallahi. Yawwa. Allah sarki. Ka san da ke in muka kalli mutum lissafi mukan gane me yake.
Ya na ce ka kawo min abinci za ka kawo min ruwa.
Eh, da ke ka san ni din balarabe ne ni a Uganda. Kuma a Uganda sanda ne aikin abinci idan aka yi mun irin lissafin da kai.
Kai dala tsaya tsaya da Allah. Cewa ne ka kawo min abinci ka je ka kawo min ruwa. Abinci za ka kawo min yunwa nake ji.
A to kai ka zaɓa, kai ka ce ba mai ko ba gishiri ba magi ba manda ba komai. Naga babu abin da ida ce duk duniya da wannan lissafin naka sai ruwa. Kai na yana ja hada firamare aji na 6.
Kaga, dala ji ka kawo min shinkafa, amma kar ka sa min nama, kifi nake so. Ka fahimta? Yawwa. Kar miyar ta zamanto da Allah tana da yaji, ba na so. Haka zalika kar miyar ta zamanto mai yayi yawa, kuma kar a cika gishiri.
Na'am.
Dala idan kuna da fresh orange a kawo min.
To yanzu ka faɗi zance, yanzu kai mun dalla dalla da tun ɗazu ka gayin haka ma ni da tuni yanzu ka kusa cigiya. Ba da ba matsala. Sha Allah yanzu nan za ka sha. Wa kar maka ne salamatu. Yawwa, da ke wani lokaci ina jarrabawa ina saka daidai gani.
Nawa ne bil?
Eh, bil ɗinmu 1,600 kenan.
What?
A turanci 1,600 naira.
Wannan abincin shi ne 1600?
Yes.
Na sani ma na tsaya na ci abincin gidana. Wannan ai ka shiga cikin bajet ɗina.
Mu ma ka shiga kwanan mu.
Shi kenan jika.
Na gidan ni nan gidanmu ne ba aiki nake ko ni na ci.
Ba laifinka ba ne, na ci kaina. Da na tsaya na ci abincin gidana. Baka isa ka gaya min wata magana banza ba.
Wato gaskiya abubuwan da suke faruwa a gidan dokta kwata-kwata abun ba sa min daɗi. Ko a ce su kenan kullum rigima akan Islam.
Gaskiya bai kamata a ce yana namiji kuma kullum ana dinga samun matsaloli daga gunsa ba.
To ai dukkansu suna da laifi.
A'a, ban ce ita bata da laifi ba, amma na shafi na cewa.
Mata kenan. Wato kullum dai ku ne masu gaskiya. Zan fita. Ya kika ga mijin naki?
Haba, ai shi sa na zaɓa maka su, na san za su maka kyau. Anya kuwa ba niƙaf ina zan ara maka ba?
Niƙaf kuma? Me yayi zafi?
Saboda matan waje kar su kalle min kai. Baka ji an ce ido guba ba ne?
Gaskiya ne, to amma ki kwantar da hankalinki saboda babu abin da zai faru.
To Allah ya sa.
Me zan taho miki da shi in na tashi tahowa?
Ka taho min da yunwan cikinka, ni kuma zan cika maka cikinka da abu mai daɗi wanda ka fi so.
Idan kuwa kika cika min ciki da abu mai daɗi, ni ma zan baki wani abu mai daɗi.
To a dawo lafiya, bye bye.
Alifun. Ba'un.
Ba'un.
Ta'un.
Ta'un.
Sa'un.
Sa'un.
Alifun.
Alifun.
Ba'un.
Ba'un.
Ta'un.
Ta'un.
Sa'un.
Maryam. Dan Allah ya isa haka. Kina disturbing ɗina. Dan Allah ki bani in concentrating akan abin da nake yi. Mamana, zo nan.
Zo nan Islam, zauna. Ya za ka ce ina disturbing ɗinka, ina koya mata abin da zai amfane ta duniya da lahira? Me yasa kake yin haka ne?
Maryam, na san ka yanzu kaɗan daga aikin ki ki kafirta ni saboda na ciki daina wannan karatun. Amma ina so ki sani cewa ba ayoyi daga cikin ayoyin Alkur'ani kike karantawa ba. Balle ki ce na faɗi wani abu ba daidai ba. Daidai gwargwado ni ma ina da nawa ilimin na addinin Musulunci. Kuma sannan nan ba Islamiyya ba ce, balle ki ce hadisi ko ayoyin Kur'ani kike koya wa yara na hana. A gida kike. Wannan karatun da kike daidai yake da karatun A, B, C, D, E, F, G da ake koya wa yara. Saboda haka dole in ce kina disturbing ɗina. Ban faɗo wani abu ba daidai ba.
To shi kuma lesson da kake koya mata a cikin gidan nan boko ne?
Amma da nake koya mata lesson, na yi disturbing ɗinki? Ko na zo na zauna irin haka ina koyar da ita wani abu a cikin ihu da zai hana kin abin da kike? Yanzu haka wannan ihun da kike cewa kin yi gaskiya ko kina da gaskiya, kin manta wani abu. A addinance kin aikata laifi, domin ko babu komai kin yi abu guda biyu a lokaci ɗaya. Kamar yadda addinin ya tanadar mana, dole mace ta bi umarnin mijinta idan bai saba wa shari'a addinin Musulunci ba. Kin ga ko yanzu kin aikata haka, kin ƙi bin umarnina, kuma abin da nake bai shiga cikin shari'a ta addinin Musulunci ba, da kuma tarbiyyar da kike ihu a ciki nan kin yi rashin tarbiyya. Sannan magana ta biyu shine kin hana bin 'yata umarnina, shi ma laifi ne. Ko babu komai kina nema ki ɗora ta a wani doro da ba shi ne doron da ya dace ki ɗora 'yarki a kai ba. Ya kamata ki kiyaye wannan.
Gaskiya dai guda ɗaya ce, kuma ya zama dole in faɗa maka. In dai haka bokon yake, to gaskiya akwai matsala.
Ya isa, ya ishe ki haka. Ya ishe ki haka Maryam. Tunda ke ba kya jin magana, ba a isa a gaya miki ke ji ba. Ya isa. Mamana, zo nan ki zauna. Yawwa my dear, Allah ya miki albarka. Ina, Maryam, kofin fa. Oh, nan kike so mu karanta? Ok, to shikenan. Har gidan daɗi. Nan? A.
Apple.
V.
Ball.
C.
Cup.
D.
Dog.
Well done. E.
Egg.
F.
Fan.
G.
Ban gane ba. Ya ɗazu ka hana ni karanta mata abin da zai amfane ta. Yanzu kuma gashi kai kana karanta mata ABCD. Wai me haka ne, dakta?
Karatu take fa.
Ke, zo.
Maryam, me yasa kike da taurin kai ne? Me yasa kike min abin da kike?
Nake da taurin kai? Ɗazu fa ka gama cewa kar na sa ta taƙi bin umarninka, amma yanzu gashi na kai kake hana ta bin umarnin mahaifiyarta.
Wannan abin da kike yi zai iya ɓata wa Islam tunani. Zai iya taɓa personality ɗinta a rayuwa. Kar ya zamanto an ba wa Islam wani bad impression da zai tasiri a rayuwarta. Nan gaba zai iya zame mana problem fa.
Allah shi zai gyara mata, sannan kuma da abin da ake koya mata na addini.
Islam, kina son ki je? Shikenan. Take your book.
Ke, je ki ciki, je ki kwanta. Ki barci.
Wani na gari kai na. Kwasa shannu.
Kar ka sha mana, ma baka sha ba ba cikin ka ba. Shi kenan mutum kenan shi kullum kenan a ta fama rigima da shi a cikin gida, ba zai yadda a ce duk abin da yake so shi za a yi shi wani ba zai yi nashi ba. Gaskiya ni kana takura mu. Kuma yarinya dole ne na koya mata abin addini.
Maryam, kin ga kan ma ki bararraje haka, da Allah tashi ki ɗauke ta ki kai ta ki kwantar tunda an samu ta yi bacci.
Yauwa na ma tuna ba ta yi sallah azahar ba. Islam.
Ke, me haka ne Maryam? Me haka? Na lura wasu abubuwan a cikin gidan nan da gangan kike da bi kike yin sa.
Ban gane ba, kamar da biyu kamar yaya, dakta?
Nawa Islam take? Dan ba sai sallah ba, sallah ya wuce ta, zaki ce wai sai kin tashi ta tarama. Kamar ba ke kika haife ta ba. Na yadda da tarbiyya ta addinin musulunci, amma wasu al'adun ban yadda da su ba. Kar ki manta, a shekarun Islam alƙalami bai haukanta ba. Saboda haka dan wata sallah ta wuce ta yanzu, bai zama dole a ce sai an takura mata ta yi ba. Nuna mata ake yi a yanzu. Akwai lokacin da addinin musulunci ya umarci cewa idan ma yaro bai ba, a dake shi. Amma yanzu Islam ba ta kai wannan lokacin ba. A dai ci gaba da nuna mata muhimmancin ibada, ba forcing ɗinta ta yi ba.
Ko da a ce alƙalami bai hau kanta ba, ya zama dole nuna mata addinin musulunci domin ita tun yana ɗanyi ake lauta.
Ah, tsaya da Allah. Don't you ever try to do this. Kar ki sake ki kuma kiran ‘yata da ice. ‘Yata ba ice ba ce, mutunci. Sadaka kar ki haɗa min ‘yata da ice balle ki tankwara ta.
Ni da yanzu kawai ta tashi ta yi sallah.
Ba za ta tashi ba. Maryam, na lura akwai rashin mutunci da son takurawa rayuwata da ta ‘yata a cikin gidan nan. Idan lokacin da za mu matsanta mata ta yi sallah yayi, sai mu matsanta mata. Sai ka ce ba ke kika haife ta ba, ni bari in je in kwantar da ita. Tunda na lura abin naki ya zama rashin mutunci da mugunta. Sai ka ce ba ke kika haifi yarinya ba. Ki dinga yi mata abu na rashin mutunci da mugunta.
Wai a ce yarinya ba za ta taɓa ɗora ta akan addini ba, ba za a nuna mata ibada ba. Amma sai wani daddage shi baya son a yi haka? Wannan wani irin abu ne?
Sannu Zuwaira.
Lokaci yayi da za mu rabu.
Lokacin rabuwa kuma me ya faru?
Zan bi wata ƙawata ne za mu je Kwatano. Na sai da kayan ɗaki na, na so in bar maki su. Amma rashin ban da kuɗin mota shi yasa na sai da su.
Yanzu Zuwaira, in kin tafi yaushe za ki dawo?
A gaskiya ba zan dawo ba, saboda babu wanda zan dawo wajensa. Kin san yanzu ita rayuwar nan mutanen duniya sun mai da ita kowa tashi ta fishe shi. In baka motsa ba sai a motsa maka.
Amma Zuwaira, ko baki da kowa, ai kina da ni da kuma Maryam ko?
Biba ta Allah.
Duk wanda na ba ɗaki, mutum biyu ne kawai za su iya kwana a ɗakin.
Ba ni da kowa, babu kuma wanda zai zo wajena.
To abu na biyu, duk ranar da na samu labari ko na gani da idanuna kin yi rigima da wani ko da wata, to wannan shi zai tabbatar da cewar kuɗin hayaki ya ƙare ko da shekara ba ta yi ba.
Ko ina da gaskiya ba na faɗa.
Kirgo min kuɗina sai ki shiga. Hanzarta, hanzarta.
Mutum ai ta bashi haƙuri ya ƙi haƙura, gidan duniya dai ba na kiyama ba.
Kiyaman ma in mun samu hali hakan za mu.
Biba ta Allah.
Me yake faruwa?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Kakkare na mun hankali. To ke da suwaye?
Biba ta Allah.
Da Maryam, da Binta, da Aisha da kuma wata baƙuwa.
To kin ga har yanzu muna tare da Binta.
Biba ta Allah.
Ita dai wannan yarinyar Biba, Allah ya wadata ta da kyau. Allah ya hore mata suturu, sannan kuma ga tsantsar iya ado.
Ina taɓa ganin inda mutum yake wa kanshi hassada.
Wane ne ni? A ina nake? Ita take nema na, ba ni nake neman ta ba.
Biba ta Allah. Ba rini, ba baba, ba siɗiɗi, ba saɗaɗa, ba farka, ba miji. Ga ciki ga goyo, ga yunwa ga ƙishirwa, ga kuma ɗan karen tsana da tsangwama Na 'yan uwa da mutan gari.
Ni ba da abin da
Wayo Allah, yau ina ta saka kanta. Bi bata Allah.
Ki ɗau kuɗi na ki biya haya da su, ki ce ma an sace.
Babu wata mace mai imani a gidan nan in ba ni ba.
Bi bata Allah.
Ku yi bincike kafin ku yanke hukunci. An mun riga mun makaro tun farko.
Bi bata Allah. A wani gagarumin fim ɗin gani a faɗa, Saira Movies ya kuma abin da ya saba, wato kawo muku da haɗaɗɗen fina-finai.
Hasbunallahu wa ni'mal
Ki dai ki roki Allah ya haɗa ki da alkhairin.
Bi bata Allah.
Ku ce da aure tun da dai mun zo, ta sha kurmin ta zamanin ya zo, ina angon ta koko sai na zo, waƙen zan fara in gama lafiya, rabbi sa'an ya hakan ga tun da kai ka iya. Hakuri ne sular dukan zaman lafiya. An yi auren soyayya, an yi auren soyayya. Lokaci ne kuce su ɗau zaman lafiya. Lokaci ne ya kai ki sai ki ɗau aniya. Hakuri ne silar dukan zaman lafiya. Tunda kun aure abun ku to zauna lafiya. Haba buje, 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 kun ji kiɗan waƙa. Haba buje, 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 haba buje, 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 amma buje, buje, buje.
Mai ɗan hali ya sake halinsa tunda duniya ta huba garuwa iya jima. Bi bata Allah. Shirin Ibrahim Bauni. Bi bata Allah.
Yanzu shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kiyaye ɗan ya aure yadda ba a san asalin ta ba.
Labari da tsarawa Ibrahim Borno, shiryawa Naziru Dan Hajiya, ɗaukar nauyi Aminu Gwarzo. Bi bata Allah. Ba da umarni Malam Aminu Saira.
Ki bani cikon kuɗi na ko kuma in tona asiri.
Wani irin kuɗi ɗan Juma?
Buɗe baki kai magana, menene ya faru?
Burinta shine ta samu ciki don ta haihu. Ta roƙe ni akan cewa tana so in dinga kusantar ta har lokacin da za ta samu juna biyu. Idan ta samu juna biyu za ta bani naira miliyan 1.
Bi bata Allah. Ku tara a kasuwa.
Salamu alaikum. Kuna ina? Ina matan gidan gaba ɗaya? Yawwa, ku fito ga rabaje.
Mulmuli? Gidan da ko cikakken ƙoshi ba a taɓa yi ba.
Na rufe ruf.
Yadda annabi zai alfahari da kai.
Da Allah rufe mana baki. Kai har ka san Allah ne zulwa jahaini?
Ni kuwa na san Allah domin ga gidanmu ga masallaci.
Alhaji, ko dai jikin ne ya motsa.
Miya Enterprises suke gabatar da wannan sabon shirin.
Gidan Narage.
Ka shedi zan muku. Ke da rawar kanki saura wallahi tallahi ki buga min ƙofa da asuba.
Ka ce ba za ka yi sallan asuba ba kenan.
Ba zan ba.
Gidan Narage.
Ya ka gani?
Gidan Narage.
Wayo Allah na! Alhaji, ya za daga zaman da muka a nan wurin in fito in nemi jakata a rasa?
Ka je can ana ta maka fari da ido ka manta ina ka ajiye jaka.
Gidan Narage.
Rikici ko lumana.
Min da kuɗi na ko?
To, idan mu barayi ne ai ba za mu taɓa kaiwa iwar aka a gidanka ba.
Me kike nufi bayan ku ne eh? To wallahi ki je unguwarmu ki tambaye tarihi na ki ji wallahi ban taɓa ɗaukan kayan wani ba.
Ina matan aure sai in fita ta yawo ina neman tarihin.
Ki mun baki da Allah.
Kai na nake so in wanke.
Samun su a ɗaki ni na san cajan da zan musu gaba ɗayan su.
Za mu gauraya Allah kai mu dare. Ni ne na cancanta na zub da hawaye ne kuka ba ke ba.
Ni ba barauniya bace.
Babu mamaki ka tafi lahira ka ci duka a gurin walakiri.
Me ya kawo alaƙa ta da walakiri?
Za ka je can ka same shi ka tarar da shi a matsayin ɓarawo.
Gidan Narage.
Kai! Na rage? Da ɓarawon gida gunda na waje. Shi yasa kullum nake tura al'amura na gare ka gabaki ɗaya.
A'a na rage ga Allah dai.
In kai mamacin ne sai ka shigo cikin mu mu ne gaba ɗaya.
Ku siyo sabon shiri mai taken
Gidan Narage.
Ya za ka shigo ɗaki ko sallama babu?
Fito min da kuɗin nan.
Kana nufin ni ce barauniya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai dama mara gaskiya shine kullum a cikin tsoro. Ba ni kuɗi na mai dogon hannu.
Ba ni kuɗi na dan ba a matsayin mijinki nake ba a halin yanzu, a matsayin ɓarawo da mai kaya nake.
Masharranci dai da wanda aka yi wa sharri.
Danƙa mu.
Wai me za a damƙa maka ne?
Kuɗaɗe na da kika ɗauka su ki damƙa mu.
Ni na ɗan kuɗin ka ne zaka zo ka dame ni da damƙa min damƙa min, me zan damƙa maka?
Barin tabbatar miki kin ci taliyar ƙarhe.
Tsawon shekara 13 ina tare kai, akwai ranar da ka taɓa jin ka nemi wani abin ka rasa ka gan shi a hannuna?
Ɗan adam ai ajizi ne Saratu. Zuciya ba ta da ƙashi Saratu.
Gidan Narage.
Akwai kuma waɗansu da kake zargi ne?
Ga mulmuli da ni. Da magana soyayya ce, na fi son kuɗi akan ki.
Labarin shirin da tsarawa Awwal M Sarki, jagoran shirin Ishak Miya, wanda ya shirya shirin Muhammad Ibrahim Miya. Ɗaukar nauyin shirin Ansari Abdulkadir, ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Ina fatan an kawo tiyagas nan domin duk zan feffesa musu a idanunsu ne. Kowa zai bayani. Kai zan saka duro in rufe ka Allah. Dukkanin sun da yake gani ina da inda zan dora su a lilo, yanzu kaga kan mace a ƙasa kafafunta a sama. Kai za fa mu bincike kama yaya aka yi ma ka mallaki wannan bulabulan mata haka.
A'a ba ma abin
da matanka ne dokar taka ce? Kai sanin su asal.
Gidan Narage
yana nan fitowa.
Ɗan adam ya haƙuri a kan shi. Cikin iko Allah sai ga ya same shi cikin ruwan sanyi. Yau ga nan a matsayin mijin Badariya.
Duk duniya babu mutumin da na tsana sama da kai. Idan kuma ka ci gaba da zuwa wurina zan maka abin da ya fi wannan muni wallahi. Kwanciyar hankalinka ɗaya a wurina shine ka sake ni a yanzu a daren yau.
In aure ki ce ki ce sake ki ki isa.
When your enemy let your voice speak, what do you think will happen? Shuaima Moving Tone presents Mijin Badariya.